Masu saurare, yanzu za mu tattauna da Auwalu ɗan Maiduguri kamar yadda kuke jin mu da sauran abokanansa a baya wanda muke tattaunawa da su. Amma kafin ce komai, zan so mu ɗan ji wato bayani daga bakin shi na sunan shi da kuma ainihin inda aka haife shi da kuma unguwarsu. Malam Auwalu, ina so ka yi wa masu saurare bayanin sunanka da kuma inda aka haife ka.
Sunana Auwalu ɗan Maiduguri. Na asali sunana Auwalu ne, da na shiga dambe ne na zama Auwalu ɗan Maiduguri. An haife ni a Gwange Sabon Layi a cikin birnin Maiduguri, Gwange Sabon Layi, Bula Mangawo.
Na'am.
An haife ni 1976 TFH ranar Juma'a.
Na'am. To Auwalu ɗan Maiduguri, alhamdulillahi, ko me ya baka sha'awa da shiga dambe?
Su dambe dai ni na gaje shi.
Na'am.
Saboda babana ya yi dambe, babana lokacin ɗan da hafi shago ya yi dambe. Lokacin yana guru.
Na'am.
Ana kiran babana da ɗan ladin mai shanu. Akwai abokanansa su Usaini Gimba da sauran irin su Ali Garba ɗan kuturu, su Ali Isiyaku na sarkin dutse.
Na'am.
Wayannan abokanan shi ne wanda suka yi yawon dambe tare, sai sun sha dambe da ɗan duna babana a lokacin.
A lokacin.
To har ta kai ta kawo ɗan duna abin dambe ma in yana zuwa Maiduguri haka zai zo har wajen babana su yi mutunci dai haka.
Na'am.
A nan kwatan bulagurin su gaisa su tafi. To mun kuma ka san mun gaji abu, muna 'ya'yan mahauta, ba mu da aiki kullum sai fada a kwata, a yi fada a kan tana, mu kama fida ya fada da waye waye. To akwai wani wa a wajena ana ce mar Yakubu da Alaji.
Na'am.
Shi dan gidan Ali Garba dan kuturi ne, mazaunin sarkin tawa kwatan bulaguri.
Na'am.
To shi ne wata ran ya shiga dambe da dan fage a nan Gwange, dan fage ya naushe shi.
To.
To shi ne daga nan mu ma kawai yaran mahauta kowa ran shi ya ɓaci dai, muka fara tuɓewa, muka fara buga wannan wasan. To sai ni Allah ya sa ina da sirri a cikin wasan.
Na'am.
Lokacin na secondary school 1988.
Na'am.
Na ina form 2 a Bani Sheikh, wani local government a Maiduguri.
Na'am.
Da lokacin na zo idan da suka zo Maiduguri, su Bala Yaro, su Sani Yaron Mamman, su Ado Bauchi, su Mamman Raba Gardama, su Shagon Aikau.
Na'am.
A kudu kuma akwai irin su Mati na Badiya, su Sanin Kalla, su Dan Umar Kanawan Dabo, su Wada Hadeja, su Kallamu, su waye, har aka yi wani dambe da Kallamu da Bala ya kashe Bala Yaro a Maiduguri. Su Bahago. To a lokacin da ina zuwa gidan dambe ina tubewa, Dan Ladi Kwandari ya zo da Jafaru yana da lokacin da abokanai na ne a kudu ma nake tubewa da farko. Don duk gidan mu kudawa ne, ni kadai ne ba a. To ina tubewa a kudu da digiri, ka san dan digiri ɗaya ne a wajena, ni takwaran babansa ne. Sunan babansa Alhaji Mamman Gwaza, shine takwarana.
Na'am.
Makanike ne na trailer, tsohon direban trailer, kowa sun shi a Maiduguri, yana da gareji da komai. Kuma digiri takwaran babana ne.
Wato shi dan digiri ke, shi dan digiri kenan.
Eh, digiri takwaran babana ne, ni takwaran babansa ne.
Iko.
To a wannan lokacin aka zo aka yi wani dambe tsakanin Audu Kila da Balan Bakushi.
Na'am.
Bala ya kashe Audu Kila a Maiduguri, lokacin mu muna ƙanana, ƙarfin bai kawo ba. To shine ni na zama na rikida, na zama ɗan dambe haka sun zo Borno jan tuɓe dai a kudu. Daga baya Allah haɗa jini na da Sani Yaron Mamman. Shine makasudin da na zama ɗan dambe da shi da Bala Yaro.
Na'am.
Dan lokacin a bulaburin arewatawa ne suke taruwa, Jamusa suke taruwa kwatar bulaburin, mu kuma ɗan bulaburin ne muna tare, dan ne mahautan mu.
Na'am. To Auwalu ɗan Maiduguri, akwai wani abu da yawa wanda yake ba wa mamaki jama'a, yake ba jama'a mamaki a wannan lokaci da kake tsaka da dambe. An ga cewa kafin kana cikin Jamus kuma alaƙarka da Jafaru tana da yawa a ciki, ko me ya jawo haka?
Gaskiyar al'amari Jafaru abokina ne.
Na'am.
A duniyar dambe lokacin da na zo na shiga dambe, na zo Kano, Sani Yaron Mamman baban shi ya rasu. Na je Sani ya zo an ban kuɗi in tafi makaranta da Nishek. Na zama escape na gudu, na bi Sani Yaro muka zo Kano nan Kurna wajen da so babansa. Daga nan Sani ya ɗauke ni ya kai ni Maraban Jos, daga Maraban Jos duk ana ba da hutun dambe su Ali Marasuwa suka tafi Lagos, ni da Mamman muka da Zaria na gudu gida.
To sai zaman ni a rayuwata ta dambe gaba ɗaya, kaga Jafaru mun yi dambe da shi kamar za mu kashe kanmu, gaba ba irin wannan ba, amma gaban mu da shi a ya fili ne.
A iya fili ne.
Kuma kafin dambe ni daga kudu zuwa arewa ina da abokanai wanda ba su wuce mutum uku zuwa huɗu ba. Kaga a kudu Jafaru abokina ne, zai zo gidana in ya zo Maiduguri lokacin yana rayu, Allah gafarta mar, har yana yawo da mashin ina mutane ma suna zargina suna wani magana. To akwai Balan Gombe, shi wannan yaron muna mutunci da shi, ya riƙe daraja, mun yi dambe na kakkashe shi amma muna mutunci. Kuma wa'anda nake da ba su daraja a kudu kamar irin su Bagon Mai Kudu, irin su Umarin Kanan Dabo, irin su Dan Kwana, wa'annan mutane ne wanda suna da muhimmanci a wajena, sun ɗauke ni yaron su ne masu gidana. Dan ba wanda muka ta gama mun taka dambe da shi, babana ya kira ne ya kira shi a kwata saboda shi yaron babana ne masu na badiya na taba dambe, babana ya shiga tsakani daga baya. Kuma yanzu haka mati wani lokaci muna waya da shi irin su Wada Hadeja. A arewa kuma bani da abokin da ya wuce Dan Tagaye. Akwai ma dan Atumbule, shi ne farkon abokina a arewa. Dan Tagaye, Umaru Shagon Bacirawa, wannan su ne wanda nake tare da su a arewa, wanda su ne farakwanan abokanai na, wanda ni hannun mutu ba zan iya manta da su ba.
To Awwalu Dan Maiduguri.
Gidan Dan Kande.
Na'am.
Muka zo muke tare da shi zuwa Alin Tarara. Wannan bani da abokanan da suka wuce yanzu kam a tsaye ma bani da wanda ya wuce Alin Tarara da zuwa Sani, dan ba ma sati za muna communicated da su da sauransu.
To alhamdulillah alin wato Awwalu, akwai wata tambaya da ya kamata ma kafin mu ma ci gaba da wannan hira. Da farko ka ce ka fara tubewa a cikin kudu, ko me yasa ka baro gurin kudu ka dawo Jamus? Muna so ka yi masu saurare bayani.
Abin da yasa na bar kudu na dawo Jamus, shakuwa da yan damben arewa Jamusawa. Kamar kaga lokacin mu a Maiduguri ai ba a damben rabawa. In gurma da ya zuwa arewa yake tubewa, Jamus a arewa yake tubewa. Ni ban buɗe da ma na san damben gurma da Jamus. Saboda haka ga a dambe na da yawa gurma ɗin nan wanda muka dambe da su ba su da yawa. Saboda ni dalili kwatan mu ta Bulaburin ita ce kwata ta Sakkwatawa, Kanawan tsiraru ne a ciki, Kanawan su ne iyayenmu ba su da yawa. Kowanne yan damben in sun zo Maiduguri gaba ɗayan su suna kwatan Bulabulin. To a lokacin da su Ali su Bana su Sani Fangon su kai, especially ma da ƙarfi na ya kawo na fara fita yawon dambe na zo Lagos, kaga kamar Garban Taka Lafiya, kamar Dogon Jinda, sun so ni kamar su kashe kansu. Akwai Ali Dan Gero, Dan Geron, akwai Ali Dan Gero, akwai Ali Fada, akwai Sani Bahagon Dan Ali, akwai Gogo. Wannan mutanen gaskiya abokanai na ne, babu wanda dambe ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kaga kamar shi Garban Taka Lafiya, ina yaro yake kafin zashi da sauransu, amma left our my time ya zo na same shi a Lagos, yana tsaye sun taka dambe da shi da Gaba da Mai 2001 kenan, a 1999 kenan, 99 sun taka dambe da shi Gaba da Mai.
Gaba da Mai.
Ya ce ba za a damben da shi ba, nan suke Gaba da Mai na mai mun kisa rana a Lagos don Ijora Badiya. Aka raba mun tashi, abin da na samu na zo na same shi da shi da Dogon Jinja da shi Garban Taka Lafiya. Ta hira da su har cikin mamaki ma ni kamar gurma dan na musu biyayya. Haka Sani Sangon farko da yaron nan dan Borno ne. Kada bula ka hande Tirani sun zo sun yi dambe da Sani, ya kashe Sani Asabar da Lahadi. To har yana ɓaci ina magana har muka so muka fara faɗa ta al'umma. Sani Sangon yana kulin ina har ta kai ta kawo na zo Ibadan mun taka dambe da ni da Sani da ni da Ali Zuma. Babu kisa aka raba wannan damben. Let come back to the home, na sake returning back na dawo Maiduguri. Yayi question.
To yanzu Awalu, alhamdulillahi, kamar da muka ji wayannan abokanai naka da kuma alakarka da ɓangaren Gurmada da alakarka da ɓangaren kudu da kuma abokananka na ɓangaren Jamus. To yanzu Awal, a cikin wanda ka buga wasan dambe da su a lokacin da kake tsaka da kan yin dambe na wannan abokin dambenka ne wanda yanzu da ka riga ka bi dambe kake da fushi da shi akan kisan da ya maka baka rama ba har ka daina dambe?
Gaskiya, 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 not anybody. Jos a wasan da na yi a lokaci na ba wani ɗan dambe wanda a kudu wanda wai shi zai zo ɗaga min hannu ya ce ya mun mugun kisa an ɗaga ni ko wani abu.
Ni bai ɗora min wannan ba, Allah ya kare ni.
Na'am.
Defending champion da nake kiran kaina, I am the champion, I am the nearest of the ring. Har gobe ni defending champion ne na Maiduguri, ni ne sarkin damben Maiduguri gaba ɗaya. Kuma har gobe mahaukaci baya warkewa. Yau in za a zo da damben Maiduguri, a zo za a yi challenging din Maiduguri, zan fita zan buga dambe, kuma ina da yakinin zan yi winning na match ɗina.
To yanzu Awwalu ɗan Maiduguri, Awwalu ɗan Maiduguri, kana ji na?
Mutum ɗaya ne kashe ni wanda ban dama ba, shi kuma na har Ibadan ya ce min ya bar dambe, shi ne Isuhun Taraba. Amma ni ka kudu ba wani mutumin da zai zo ce ya kashe ni. Mutum nawa ne suka kashe ni a kudu tun da na fara dambe na with up to now? Suna nan a kirge, ko foto ka nema a media su ba mamaki abin da na gaya ma, Allah da ba zan yi karya ba. Kaga Ingilishi ya fara kashe ni a Maiduguri, sai da ya min kisa biyu a Borno, na ji shi na mar bakwai. In ka hau media za ka gani akwai dandadin.
You have 1 minute remaining.
Na'am.
Sawa. Jafaru ya zo kashe na a Maiduguri. Na bi Jafaru Kaduna, Jafaru ya sake kashe na a Kaduna. Suka dawo Maiduguri, Jafaru ya kashe ni, kaga ya min kisa uku a Maiduguri na buge shi. To kaga ni wanda suka kashe ni a kudu mutum biyu kenan ko? Mun zo mun yi dambe da ni da Kasu Mai Kasa, na kashe shi a Kaduna 98, shekaran da ne aure. 98 ne aure, yau shekara 23 ne ba watanni ina ga dan yaro na babban yanzu ya gama secondary school, gashi nan ma a kusa da ni ina cikin gida, shine daɗi. Ka gane? So muka zo Maiduguri muka yi dambe da shi ba kisa. Na ji ciwo, amma mun zo Kaduna, a Kaduna na kashe shi. Gidan rediyo. To muka zo nan Abuja, na biyo shi Abuja, muka yi dambe na mar kafa, ya riƙe kafa na ya hankada ni, ana baki sabo ne, na ce a zagaya da shi. Ya ga automatically in kai counting Jafaru.
Yawa yawa, wani ina jin ka.
To kaga support ba wani ɗan dambe wanda ni yau nake da bakin ciki ya kashe ni ba rama ba, in banda Isun Taraba, shi ma ya bar dambe ne. Kuma babu wani dambe da zai zo ya ce ni ya daga hannu ya ce wai Awolu ya faɗi ya buge Awolu, a ina ya buge? Babu. Mun yi lafiya.
To Awalu.
Allah ya kawo. Ina jin.
Kana ji na? A baya na ji ka ce kai ne sarkin damben Maiduguri. To an naɗa ka ne a Maiduguri ko kuma kawai dai saboda kai kaɗai ne misali wanda yake cewa mai tarewa Maiduguri yaƙi shine misali ka naɗa kanka sarauta ko kuma?
Ba ni ɗaya ba ne a Maiduguri. Mu uku ne wanda muka fito a Maiduguri, ko aikacin Maiduguri ne. Ɗaya ba a Maiduguri aka haife shi ba. A wani ɗan Maiduguri an haife ni a Maiduguri. Digiri an haife shi a Maiduguri, Gwange Sabon Layi Zango ne, an haife ni a Gwange Sabon Layi Bula Mangawo. Shagon ƙaramar hukuma an kawo shi karatun allo ya ture, amma baya claiming da garin su, yana proudin da Maiduguri ne. Tunda har yana kishin Borno, mu ma muna kishin shi. To damben yanzu ya zama kowa na kishin state na shi, sai kai kishin state naka. To kaga a yanzu ne physically shagon ƙaramar hukuma his dead, Allah ya ce mar ya rasu. Digiri kuma gashi nan da ya zama wani kala, don kwanan nan ma an yi ne kai shi psychiatry, kuma ya zo ya bar gari.
Allah sa.
Yana Abuja. Baya normal sense na shi. Babu wani defending champion yanzu da ya rage a Borno in ba ni ba. Sai yara tsiraru. Har yanzu dai babu wani yaro ma dai wanda dan Maiduguri ne ya zo ya replacement ɗinmu da ni da Digiri da shafin ƙaramar hukuma. Har yanzu da ni ne, babu. In akwai ma bai suna Allah bai kawo shi lokacin da zai tashi wani ya san shi ko wani abu ba.
To Awalu, misali akwai magana ka da kai a baya wanda kana cewa ainihin da kai da Digiri kamar dan uwa ne ko?
Haka.
Haka ne. To kuma mun ga cewa kai gashi ka tafi ɓangaren Jamus, shi kuma Digiri yana ɓangaren kudu. Ko me yasa wannan rabuwar ta zo haka?
Shi ne dalilin da na gaya ma, shi yana Gwange gidan Kudawa in sun zo dambe Maiduguri suna Gwange layin yin sanda nan Dawuda yake ajiye kuma anguwan su digiri. Ni kuma ina Bulabulin, amma gidanmu yana Bulunkutu tsallake. Dan mun bar Gwange 1979 muka dawo Bulunkutu. So a ɗan Bulunkutu na tashi, Bulabulin kuma ta zama mana kwata ne, mahauta ne, nan muke zama da iyayenmu, muke fawa, muke yanka. To dole a nan muke cakuɗe da yan damben nan, kaga mun rabu to dare yayi, kowa ya tafi gida.
To Awwal, akwai tambayar da na yi maka wacce yawwa, na'am, yawwa, kana ji na Malam Awwalu?
Ina jin ka.
Mun ga cewa kowane ɗan dambe yana da, zaka ga akwai wayarsa wanda idan ya gan shi baya jin daɗi, ko ya zo tuɓewa ya ga baya jin daɗin dambar shi. To ko Awwalu zai gaya wa masu saurare duka 'yan dambe wani ɗan dambe ne wanda baya son yin in ya taka dambe baya jin daɗin dambar shi?
To kowane ɗan dambe ai kowa da ka sani a rayuwa akwai wanda ko ka fi ƙarfinsa ne gashi za ku yi damben za ka kashe shi. Amma kuma ranka a ɓace ne saboda zai tattaɓa ka inda zai jima ciwo ko wani abu. A akwai haka a dambe da mu. Ni gaskiya ba wani ɗan dambe da ni a yau nake da baƙin cikinsa ko ya mun wani abu da ya kashe ni ba rama ba, ko ya mun wani abu da ya ɓata mun rai ya jin ciwo ko wani abu. Ni alhamdulillah gaskiya ni ba ni da wannan abun kare.
To Awwalu, misali ko yake a baya na ji ka ce kai ko a yanzu in wasa ya zo kuma kaga cewa za a ci garinka da yaki, za ka tuɓe, za ka abu nan. To Awwalu, yanzu ka daina dambe, kuma kana ganin cewar yanzu ko kiɗa an aka yi ma irin kiɗan ka a fili aka abun nan, cewa yanzu da a ce da akwai maza wanda za ku haɗu misali ku gwabza wannan wasa kamar yadda kuke yi a da, to ko Awwalu zai dawo wannan wasa ya zo ya buga, ko kuma ya haƙura da wasan gaba ki ɗaya?
Gaskiya a yanzu din, a yanzu kaga kamar last four ai an kira mu mun gidan a Kaduna wanda har na tafi semi final, abun ya zama ruda,
Eh. Hello?
abun ya zama fada, damben ya watse, muka watse, muka bar gari, muka zo muka tafi Mina. To kaga ni yanzu a Maiduguri ni dan siyasa ne, kuma alhamdulillah siyasa ta rufa mana asiri, kuma muna fawa, muna neman kuɗin mu, muna komai. In ba wani dambe za a yi kamar wanda a ce shugabanni ne za su hada a zo a buga wani wasa don a ji daɗi a tuna baya ba, ni ban ga abin da zai sa ni mai dambe ba, saboda duk abin da zan same shi a filin dambe ba ina da shi. Duk abin da zan samu yanzu a filin dambe Allah ya rufa min asiri ina da shi. In mota ne za ka bani kyauta a filin dambe, alhamdulillah ina da shi. To me ne wanda zai sa ni na je ne dambe? Abu ne wanda mun yi shi na yarinta, girma ya kama mu, mun haifi yaya, kuma alhamdulillah mun bar wasan nan da lafiyar mu da mutuncin mu da kiman mu. Saboda yanzu ka duba akwai 'yan damben da ba su da sana'a wanda suna nan suna yawon damben banda roƙo da maula, ba su da aiki. Ni yanzu kaga tun da na bar harkar dambe na yi kai shekara 17 ban buga dambe ba. Tun da na bar shi ban yi dambe ba sai damben Kaduna nan da aka gayyace ni aka kira ni, kuma na tafi da yaro na babban na yi wasa na dawo gida, ko kallon dambe ba na zuwa.
To yanzu misali Awwal, gashi baka kallon dambe, to Awwal yana da sha'awar cewa yanzu idan ɗansa ya taso ya yi wannan wasan dambe?
Ni yara na ba wanda zai dambe, yara na suna makarantar boko suna karatu, su yi karatu su, Allah ya ba su aikin da za su yi, tunda muna da dama, muna da hanya daga zuwa gidan soja zuwa custom, immigration, police, muna da hanyar da za mu sa yaran mu a mana gata, mu sa yaran mu su zo su yi karatu, ba abin da zai haɗa yayana da dambe.
To me yasa kai gashi, to Awwal, gashi misali wasan dambe dai mun ga dai jarumta ce, kuma kamar inda kuka fito kuka nuna jarumta aka san ku a duniya akan wannan harkar wasa, kuma baka fatan cewa ka ajiye ɗanka tarihi shi ma ya shigo yau a faɗe shi a ce a mun ga wane ɗan wane ne, eh ɗan Awwal ɗan Maiduguri ne, gashi kaza kaza?
To ai mu kanmu mun zo mun yi regretting. Ne regretting da muka yi, da mun ci da karatun mu, mun gama karatun mu, da yanzu mun wuce haka. Amma rashin samun karatu, ilimin mu bai kai wani waje ba, shi ya dakatar da mu duk abin da muke yanzu. Inda yara sun tashi suna karatun su kuma abu ya zama zamani, Karatu ilimi wannan shine mutum, shine zaka zama komai a rayuwar. To shi za mu tsaya mu koma yara kuma su ai dambe sun gaji dambe, kakansu yayi, babansu yayi, falillahi alhamdu. Wanda aka yi ana samar albarka. Su su je su nemi kasuwancin su, su nemi sana'ar da za su yi ko aikin gwamnati ko wani abu su je. Yara na yanzu ina da yara kamar guda takwas yanzu haka wanda nake da shi. Ina da maza biyu, ina da 'yan mata guda shida yanzu haka.
To Awwal, akwai a lokacin da kuke dambe sosai akwai makaɗa wanda suke waƙar dambe kuma ga su nan dai da yawa a wannan lokaci, su ma makaɗan daban-daban. Awwal, kowanne makaɗi ya fi jin daɗin kiɗansa?
Eto ba makaɗi wane jin daɗin kiɗa. Wannan makaɗi ne ya fara ma kiɗa a duniyar dambe? Kaga kowanne ɗan dambe ai yana da makaɗin da ya fara cire shi a duniya. To gaskiya ni makaɗan da suka fara cire a duniya na farko Wakala ɗan Inta. Wakala shi ne ya fara mun kiɗa a Azare. Na zo Azare ban san kuma ba, a Azare na fara tashin dambe. A Azare Wakala ɗan Inta ya fara mun kiɗa. Da na dawo gida Maiduguri kuma ina dambe a Maiduguri, makaɗin da ya wuce Habu Waziri. Allah ya ce mar Allah gidansa shi. To daga baya a nan Allah ya kawo ɗan gulbi. Ɗan gulbi ya zo Maiduguri muna tare. Daga nan na tashi na fara fita Lagos, na je na haɗu da su mai turare gaba ɗaya. A lokacin ba wanda ya kai mai turare a ba kan da ba sama da shi. Shi ma mai turare muna zamani da shi dama a Kano na da Sale Dan Moyi. Shekaran da aka zo aka yi dambe a Kiss Gadi wanda aka hana kiɗa ɗin nan. Muna da Sale Dan Moyi da sauran makaɗa dai haka dai su Bube. Dan aure na ma Bube ne ya zo kiɗan aure na 98. Bube ne ya zo wajen aure na aka yi bikin aure na aka wane. Gaskiya ni kowanne makaɗi mun zauna lafiya da shi. Amma lillahi wa rasuli makaɗan da suka fara cire ni a duniya dai wa kaɗan da waje.
Eh. Wato dai a taƙaice dai ka fi jin daɗin waƙar Wakar ɗan Inda.
Da shi ya fara cire ni, ko dai waƙar sa dai ba ta da daɗi ya fara da shi.
Gaskiya ne.
To a waƙoƙi akwai waccan ana mun take kuma da hankali kamar waƙar da ɗan gurbi yake. Aka ji yanzu ɗansa shi yake kiɗan.
To yanzu misali Awwalu, akwai masoya da yawa wanda da sun tunanin cewa duk dai da ba da daɗewa ba maybe sun ji giftawa ka ko sun ji wannan ɗinka, za su zaton cewa ma Awwalu baya nan. To kuma yanzu gashi duk dai da haka, tunda ba mu samu mun haɗu mun yi bidiyo ba, kuma za su ga audio ɗinmu, za su ji hiranmu da kai. Me za ka ce wa masoya wanda a da wanda kuke tare da su, duk sun san irin gudunmuwa da kuka ba a harkar wasan dambe, kuma yanzu gashi za su ji mu da kai, me za ka ce musu?
To alhamdulillah, gaskiya masoya 'yan kallon dambe like kamar Kano, akwai irin su Ale Gambo mai agogo da sauransu, zuwa Kaduna su Ale Gambo Tuge da sauran dai wa'anda ba su dambe, mu kuma 'yan wasa ne a lokacin. Ni alhamdulillah bayan da haufin kowanne. Kuma problem da muke fama da shi, Allah ya garinmu da wani jarabta da Allah ya mana, muna neman addu'a, kowa ya mana addu'a, Allah ya yi mana wannan jarabtar da Allah ya kawo mana shi ne Maiduguri, saboda insurgency shi yake hana mu fita mu zo Kano. Kaga yanzu kaman Kano media ne, in ka zo Kano kana tsohon dan dambe ko sabon dan dambe, a nan za ka haɗu da mutane wanda za a yi da sauransu. To kaga mu garin mu gashi nan yau da lafiya gobe ba lafiya, sai dai addu'a Allah ya yi mana. Sometime ana tare hanyar wajen jantunan nan, yanzu ne an samu RSS nan sun fito, Allah ya taimake mu, suna kula da hanyar da soja da komai. To shine kaga mutane suna dan walwala. Da tafiyan ma tsoron yin ta muke, tafiyan ma tsoron ta muke, abin da yana mu fitowa. Amma masoya yanda masoya na suke, ina tare da su 100% har gobe har ji. Kuma ina nan a raye, duk inda masoyina yake shi ma Allah ya kare shi, Allah ya sa mar san annabi. Kuma wannan wasa Allah ya sa mun gama lafiya, muna addu'a kowa kuma Allah taimake shi ya rufa mar asiri akan harkar. Kuma masoya na ina tare da su 100% har gobe, daga nan har na koma ga Allah. Shi dai masoyina ne a gidan dambe, to har gobe ni ma ina tare da shi.
Gaskiya ne. To Malam Auwalu, ba abin da za mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kamar yadda muka ji wannan tattaunawa da muka yi da kai, kuma masu saurare za su ji in Allah ya soya. Da ni Musbahu Kano YouTube nake ƙara gayawa masoya ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi, kafin Allah ya haɗa mu da Awwalu ido da ido, wato saboda ya riga ya yi nisa, amma daidai da 'yan kwanakin nan muna sa ran shiga garin su in Allah da kan wasan da za a ɗan ƙaddamar. Muna sa rai in Allah da mai biyu za mu iya haɗuwa da shi in Allah ya sa mun shiga, sannan kuma sai mu ɗan ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode a wadar saka da alheri.
Thank you, a huta lafiya, Allah ya saka.
Yawa.
Nagode.
To shikenan, albama.